Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da haka, barkanmu da wannan lokacin. So kamar yadda kuka sani, yanzu haka an fara withdraw na Ton Station, wato an fara claiming kenan. Akwai exchanger ƙwara huɗu da suka bayar: akwai Bitget, akwai Gate.io, sannan akwai Hashkey, sannan kuma akwai Hash Global, sannan akwai MEXC. So duk wanda kake da shi sai ka yi using da shi a wurin claiming. Insha Allah a wannan bidiyon zan nuna muku yadda mutum zai yi a claiming ɗinsa ba tare da ya sha wahala ba. So kada ku mance da subscribing da liking da sharing ɗin wannan bidiyon, sannan ku faɗa min ra'ayinku a comment section. Masu buƙatar joining group ɗinmu na Telegram, link yana comment na farko ko a description. Idan na ce description, ina nufin da ka taɓa kan rubutun bidiyo, misali na sa yadda ake withdraw a Ton Station ko yadda ake claiming Ton Station, sai ka taɓa kan rubutun. Da zaran ka taɓa, za ka ga link na group ɗinmu wanda a can za ka ringa samun updates kafin mu sa shi a YouTube da ma ko ina baki ɗaya. Wassalamu alaikum, mu shiga cikin bidiyon.
Assalamu alaikum rahmatullah. So alhamdulillah, Ton Station sun ba da daman yin depositing coins ɗinmu zuwa exchange. Sun ba da exchange guda huɗu da za mu yi depositing, sai mu zaɓi wanda muke so. So alhamdulillah, in mun shigo cikin Ton Station ɗinmu, za mu shiga cikin airdrop nan gurin. Sai ka zaɓi adadin exchange ɗin da kake da buƙatan za ka tura. Ga Bitget Exchange, ga Gate.io, ga Hashkey Global Exchange, ga MEXC Global Exchange. So za mu yi amfani da MEXC Global Exchange. Sannan sun tambaya kana da shi, yes, ina da shi, ina da MEXC Global Exchange. Abu na farko, za ka ɗauko MEXC UID ɗinka, za ka ɗauko kuma shi deposital wallet address na coin ɗin, sannan sai memo, tunda yana kan Ton blockchain ne. So zan yi haka, in shigo cikin MEXC Global Exchange, sai in shiga cikin wallet, sai ka zo bayan ka shigo cikin wallet, sai ka zo searching kenan, sai ka rubuta Sun, SOON, gashi nan ya fito. Sai ka taɓa kan shi ka ce deposit. Kana taɓa deposit, zai ce maka generate wallet address wannan gurin, sai ka yi generating ɗin shi. Kana generating ɗin shi, shikenan, zai buɗe maka ga wallet address, ga memo. Bari mu fara kwafin wallet address. Mun kwafi wallet address kamar dai yadda aka saba. Ga deposital wallet address nan, sai na pasting ɗin shi. So bai pasting ba, yau na pasting ɗin shi ya shiga. Sannan sai in dawo kan memo, sai in back. Network ɗin yana ɗan ban nauyi, sai in kwafi memo. Shikenan, shi ma na kwafa successful. Sai in zo in yi pasting memo a nan gurin. Shikenan, sai in ɗauko MEXC UID na as usual, kamar yadda aka sani. Back, sai in koma kan home nan, kan ɗan hoton nan gurin za ka shiga ka ɗauko MEXC UID ɗinka, sai ka yi kwafin shi. Shikenan, ka gama, sai ka je ka shigar da shi. Kana shigarwa, ka gama depositing zuwa MEXC kenan. So wanda kuma ba shi da MEXC, mutane da yawa suna complain akan MEXC, akan KYC MEXC yana ba su wahala confirm. So za su yi amfani da another exchange kenan insha Allah. So Allah subhanahu wataala ya samu dace. So idan ma mutum zai amfani da irin Bitget ko Bybit, a irin Bitget kai ko kuma Gate.io, haka the same zai yi amfani da the same procedure. So Allah subhanahu wataala ya samu dace, Allah ya taimake mu. Kun ga sun kwashe coin din sun kai mun shi cikin MEXC. Kawai muna jiran 22nd, kwana 3 kaɗai suka bayar, daga yau, gobe, jibi zuwa on 23rd an riga an gama. Allah subhanahu wataala ya samu dace.
Kasancewar ya aiki da MEXC ba tare da Bitget ba, na san kuma yawancin ku kuna da Bitget ne da kuma Gate.io. To wannan ma duk mai sauƙi ne. Abin da za ka yi in kana da Bitget, idan ka shiga cikin Bitget ɗinka, za ka ga inda aka sa deposit. Da ka taɓa deposit, sai ka taɓa deposit crypto, za ka ga inda aka sa deposit crypto. So after ka taɓa nan, za ka ga search bar daga sama wurin searching, sai ka yi searching ɗin a Ton Sun coins. Sun coins, kun san sunan token ɗinsu mai suna Sun, SOON. To bayan ka yi searching ɗinsa, za ka ga hoton Ton Station. Bayan ka gani, sai ka taɓa ka ɗauko address ɗinsa, sannan sai ka je ka ɗauko UID ɗinka na Bitget. Kowa sai da ake ɗauko UID na Bitget. Wurin profile ɗinka za ka je can baya kenan wurin home, sai ka taɓa can profile ɗinka inda za ka yi kaman verification da kuma canza password. So kana shiga nan, za ka ga daga sama can sama an sa UID. So sai ka kwafe shi. Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum.
Sababbin shirye-shirye.